Halin mutanen da da kullum zan tuno, domin na ƙaunar irin halinsu. Ɗabi'arsu kirkin nan da ba shi misaltuwa, wannan mutane sun ji daɗinsu. Halin zaman su na duniya sun kyautata, har sun ka koma nan ga wanda ya wasu. Halinsu kam zai burge du mai hankali, mai sanya koyi irin ɗabi'o'insu. Su dai mutane ne da sun kabu gaskiya, suka aikata haran da an ka kira su. Ba za ka san ƙarya a gunsu ba ko kaɗan, sai gaskiya ita ce abin zancen su. In sun kashe i, babu a'a ko kaɗan, ba su san batun yin yaudara a cikinsu. Ba ƙulla shari, babu sukan yan uwa, su sai zumunci wanda nan aka san su. Ba su san batun aikin asha ko kankani, su sai karatu ga ibada gunsu. Kuma ga sanin girman batun ilimi ƙwarai, kullum wajen ilimi su kai ‘ya'yansu. ‘Ya'yansu mata ba su tallafa ko kaɗan, kunya ya walladabi su kan rufe kansu. Kuma masu mulki lokacin mulkin suke, ‘yan kasuwa su ko suna cinikinsu. Ba mai shiga na guda a wancan lokaci, komai su kan yi shi gwargwadon ikonsu. Kuma ba kuɗi a gare su mai tarin yawa, amma ƙana'a ta yawa a gare su. Kuma lokacin ba karuwai da gidan giya, in ma akwai to an yi babu saninsu. Kowa cikinsu yana da himma mai yawa, neman abinci halal su kai bakinsu. In sun ji an ce an yi baƙon malami ya zo a nan za su ƙara zamansu. Kirki wajen matansu ya wuce lasafi, ga dai aminci ga mutunci gunsu. In sun kaje ɗakinsu ba sa san fita, don ba su san kowa isan fuskarsu. Ba su san akwai wani ma a filin duniya, ba sa gadar kowa fa sai ta mijinsu. Ba dukiya ce su take zaunar da su, sai dai amana gaskiya halinsu. Kuma ba su yin yawo wajen aikin asha, don sun sani Allah yana duban su. Aikinsu kullum sai su kyautawa miji, ba sa bari kowa ya ɓata mazansu. Kullum da safe miji a nan sa gai da shi, kuma babu tonawar asiri gunsu. Da za a shekara ba kuɗi ba sa faɗa, sai ‘yan dabaru kar a gane mijinsu. ‘Ya'yansu tarbiyya suke musu kowashe, ba sa faɗa balle su zazzage su. In sun kaje ɗakin miji ba sa fita, sun ɗauki wannan don cikar girmansu. Wasu ma a sannan in zaman su fa ya rabu, in sun fito da wuya su gane gidansu. Sannan mazansu suna da halin gaskiya, ba sa fita yawo su bar matansu. Sai gaskiya sannan amana mai yawa, kuma ba wulakanci zaman nan nasu. Kowa cikin san yan uwa da rashin faɗa, ba gumi balle su ɓata waninsu. In an ka aiki guda fatauci lokacin komai ya samu ba shi jin kyashinsu. Mai dukiyar zai zo ya miƙa wa duka, in sun ka ba shi rabansa sun ɗauna su. Ba zamba sannan babu ce sun dilmiya, ba mai munafincin da zai zo gunsu. Ko da wajen shari'ar su wancan lokacin, dan gaskiya wallahi kai ajabinsu. Da ganin su alƙalansu ba sai an faɗa, ka san akwai tsoron ta'ala gunsu.
Yanke hakunci don yawancin tausayi, kaga har hawaye na zuba a idansu. Cinikinsu ba alguzbare maki ciki, sun san zaman kabari yana ta jiransu. Kullum zamansu suna tunanin lahira, sun san hakika za a karɓe ransu. Haka rantsuwa in ba dalili ba su yi wasa da sunan Rabu, babu ruwansu. Shaida ta zur domin a hallaka ɗan uwa, wannan abun baya cikin ra'ayinsu. Kullum suna neman tsari gun Rabbana ya tsare su sharrin makiri Iblisu. Har san ka koma lahira bisa sutura, shaidan hakika babu inda ya ja su. Allahu na roƙe ka domin Mustapha, Allahu dan zatin ka dan Idrisu. Allahu domin shugabanmu Muhammadu, ya rabu dan Musa kaza Iliyasu. Allahu na roƙe ka na yawo sujjada, wannan mutane rabu duka jikansu. Laifin da sun kaiwo a wannan duniya, Allahu na roƙo ka da yafe su. Ka ji kanmu Allah du gaba ɗaya jimlatan, ni dai na ƙaunar irin halinsu. Mudi Sipikin ne ya tsara yan uwa, kirkin mutan da mu dinga tono su.